لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر، تفضلتم بالوصل.
Watan hijira mukan haɗu a zaɓo maudu'i, a samu masa malami da mai yi masa ta'aliki domin a zo a shayar da 'yan uwa. A yanzu muna cikin zango na biyu na shekara. Mun gama zango na farko wanda muka kare shi da Ramadan. A cikin watan Ramadan kuma muka yi shirye-shirye da ake yin su kuma duk sati. Haka satuttuka huɗu na cikin Ramadan aka yi su, aka zaɓo maudu'ai tare da malamai da suka zo suka nakashe su. Tun daga bayan Ramadanu an gabatar da irin wannan majalisi na ɗaya na watan Shawwal kenan, wanda aka shayar da mu tarihin malamin malamai a Sheikh Abdullahi Salga radiyallahu ta'ala anhu. To kuma a wannan wata na Zulqa'ida ya sha bamban da sauran watanni, kamar yadda Rajab ma ya sha bamban da sauran watanni da Ramadan. Duk wata maudu'i ɗaya ake ɗauka a naƙasha shi a kuma yi zama ɗaya, amma a Rajab sai zama na zama biyu aka yi. To haka nan wannan watan shi ma ya keɓanta da zama biyu za a yi a cikinsa. Ban sani ba, duk da ina cikin kwamitin tsara jadawalin, kila saboda bukatun watannin aka gani aka yi wannan shiri. A kwanaki 10 farko na watan da muke fuskanta na Zulhajji, menene a cikinsa, me ya kamata a yi, menene falalarsa da sauransu. Sannan kuma idan watan ya raba biyu, shi ma akwai wata muhadarar da za a zo a yi wanda za mu sanar da ita nan gaba in Allah ya yarda. To a gurguje, saboda duba da lokaci, gabaki ɗaya zaman awa ɗaya ake shirya masa, malami mai gabatarwa, babban malaminmu a Sheikh Shehi Mustapha Mai Jama'a, zai shayar da mu a wannan maudu'i na kwanaki 10 farko na watan Zulhajj. Sannan a malaminmu a Sheikh Malam Bashir, shi kuma ya masa ta'aliki a tsawon minti 15. Sannan kuma sai kuwa ƙaramin da za ku yi mana ɗaure da dukkanin abubuwan da aka gabatar a cikin minti 10 insha Allah. A zan gayyaci shugaban wannan gidauniya a yi mana jawabin mara.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره العظيم. Mai girma shugaban wannan zama, a Sheikh Imam Muhammad Nasir Adam, limamin masallacin Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu anhu da ke Ƙofar Mata, kuma shugaban majalisar malamai na jihar Kano, kuma babban majalisar limamai, afwan, majalisar limamai, afwan, kuma babban sakatare general na mu'assasat almarhum al-Sheikh Muhammad Rabi al-Islamiyya al-Dawliya, malami wanda baya buƙatar dogon bayani, shuhurin malami wanda ba inda ban tsama ba a duniya wajen kare musulunci da ɗariƙar Tijjaniya. Malaminmu mai gabatar da muhadara yau, Sheikh Mustapha Mai Jama'a, mai masa taliki Sheikh Bashir, limamin zawiya wanda shi ne mai masaukin baƙi, baƙonmu Al-Sharif Yusuf Alƙadim min Agdas, nurahib bikum, ahli zawiya yurahibuna bikum wa lakum rihla sa'ida insha Allah. Sauran yan uwa mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a madadin ita mu'assasa ta Abdullahi Masallaci da kuma wannan cibiya ta marigaya Alhaji Baringin wacce take tsara wannan abubuwa, da kuma 'yan uwa ahalin zawiya Tijjaniya, Alfaida Tijjaniya, mune muku maraba da zuwa wannan majalisi da muka saba yi kamar yadda gabatarwa ya faɗa, da fatan Allah ya samu amfana da dukkanin abin da za mu ji, kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa shehi abun magana ya sukwane mu a cikin wannan maudu'i da kuma.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Halarar babban liman na wannan zawiya, Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara mai jagora, shugaba na wannan zama, shugaba na majalisar limamai ta jihar Kano, a ainihin shehin malamin da aka sa zai yi ta'aliki, da duk wanda suka halarci wannan zama, kowa ismihi wa ainihi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yi mun afuwa dan na taƙaita a sunayen saboda ƙarancin lokacin, amma kowa ya cancanci a kirawo shi a yi masa barka da zuwa. Amma kowa ina masa maraba da zuwa, kuma ina taya kaina da kowa murnar samun kanmu a wannan guri. Allah ya ƙara jaddadawa ainihin mu'assisi wannan guri rahama. Wannan tsari da muke kai, Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da mu, ya ƙara nuna mana hujjoji. To, kamar yadda an gayyace ni tun a azumi, aka yi samun akasi saboda karatuka na azumi da waɗansu uzurai, ban samu damar sauke nauyin da aka ɗora ba. Yanzu sai na ga an ƙara ɗora mu akan falala da ke cikin al'ayyamul ashr min Zulhijja, wannan kwanaki 10 na farko. To alhamdulillah, maudu'in yana da kyau sosai, musamman abu guda biyu. Na farko da aka ce maudu'in akan falala, shi kansa maudu'i akan falala abu ne muhimmi, saboda yana daga cikin abubuwa wanda suke da muhimmanci a addini, wanda addini yake kwaɗaitar da bayi ta hanyar siga falala, wato a yi wa wani abu ziyadatul ajr, wani abu a ƙara masa lada bisa ga abin da shine lada na asali, ko a bashi wasu darajoji na daban wanda ya saba yadda ka'idar ba da lada akan irin wannan ayyukan take, shine falala. To yana da muhimmanci ku fahimci meye hikimar shari'a da falala. Sannan abu na biyu da ya ban sha'awa a maudu'in shine mai zaɓar waɗannan kwanaki masu zuwa na ashir Zulhijja. To abu na farko da zan fara magana a kai shine su kwanakin kansu, aka ce sai ne magana akan menene falala. Wannan kwanaki na ashir Zulhijja kwanaki ne masu daraja, masu falaloli da Allah subhanahu wataala yake ninninka lada na ayyuka a ciki. Dukkanin wani aikin alkhairi idan an yi shi a wannan kwanakin, to Allah yana ninka ladansa ninkin ba ninki, abin da na ce masa adhafan mudha'af, ta yadda Allah ne kaɗai ya sani saboda falala da daraja ta kwanakin. A Imam al-Bukhari, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa yadda, ya fitar mana da hadisi a cikin sahihinsa da lamba ta 965, shine lamba ta hadisi. Saboda yanzu ba da marji'i na hadisi da lamba ya fi sauƙi akan babi, saboda mafi aksari bahasi na yanzu ana yi ne da Google ko ana yi ne da kwamfuta. To da ka sa lamba sai ta baka hadisi. Hadisi yana lamba 965. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ma min ayyami al'amalu salihu ahabbu ila Allah fihinna min ayyamil ashr. Babu wasu kwanaki da a wannan kwanakin Allah ya fi son aikin alkhairi, babu kamar wannan kwanaki guda 10. Mai ruwayar Abdullahi bin Abbas ya ce, ya'ani al-ashr al-awakhir, su ne wannan al-ashr al-awail, kwanaki 10 na farkon watan Zulhajji. Babu kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi son aikin alheri a ciki kamar wannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. A gurin sai wasu daga cikin sahabbai tambayi manzon Allah ya ce, walal jihadi fi sabilillah? Saboda sahabbai sun san falalar jihadi. Jihadi yana da daraja gagaruma wadda Allah subhanahu wa ta'ala akan darajar jihadi ma cewa ya ciniki ne, in ka fita jihadi ciniki kai da Allah zai baka. To sahabbai sun tambayi manzo Allah, har ladan jihadi bai kai aiki a wannan kwanakin ba? Manzo Allah ya ce, eh, walal jihadi bis har jihadi, ko da mutum zai yi jihadin musulunci, jihadi na gaske na musulunci, to bai kai wanda ya aikin alkhairi a wannan kwanakin ba.
Sai dai da sharaɗi ɗaya, illa rajulun kharaja bi sayfihi wa malihi falam yarji min zalika bi shay. Mai jihadi ɗaya ne kadai ladan shi ya dara na wanda ya aikin alheri a wannan kwanakin, shine wanda ya fita jihadi da dukiyarsa da kansa baki ɗaya, ya fita shi da ƙashin kansa ba wakilci ba, kuma ya ɗauki dukiyarsa ya tafi, ma'ana kayan shirin yaƙi da kuma ya tafi. Manzo Allah ce falam yarji bi shay, da shi da dukiyar tasa duk suka salwanta a harkar Allah. Wannan mai jihadin kadai shine wanda ladarsa zai iya ɗara na wanda ya aikin alkhairi a wannan kwanaki. Kaga idan muka kalla yanzu za mu iya cewa babu aikin alherin da ya dara su kenan, tunda yanzu babu irin wannan jihadin. Ko da akwai jihadin musulunci, ba wai aya ta shafe shi ba, amma yanzu babu wajahin da mutum zai fita jihadi na musulunci wanda zan dafa kalmar Allah ne irin wannan, babu wannan a yanzu. So da kaga a wannan yanzu da muke ciki, wannan kwanaki ganimatun sa'iha, wato wata ganima ce mai sauƙi, mai saukin kamu. Duk abin aikin alkhairi da ka sani ita yi a wannan kwanaki. A daman akwai hadisi da Ibn Hibban ya kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nafahat. Ubangiji yana da wasu kyaututtuka, wasu bushe-bushe na rahama a cikin zamani. Manzala ce ala fa ta'arradu laha, to kuma za ku kai kanku ku bujira ga samun wannan riba, saboda baka san a yaushe ne zaka samu wannan gagarumar ainihin baiwa ta Ubangiji ba. To mu mun wuce azumin Ramadan ba daɗe ba, to Allah ya ƙara kawo ta nafaha din wannan goma in sun zo, to duk aikin alheri in mutum ya babu kamar su. Qur'ani ya faɗi waɗannan kwanaki amma ta hanyar talmihi, ma'ana bai faɗi falalolin kai tsaye ba, sai dai yayi talmihi, yayi ishara zuwa gare su. A kamar faɗin Allah da Allah ya faɗa a cikin suratul Hajj, Allah yake cewa a liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗin cewa sa ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a kwanukan nan ababen sani, si ta yin zikirin Allah. Me wani kwanuka ne ayyamin ma'lumat din? Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa ya dace, hiyal ayyamul ashr, wannan kwanaki na farkon watan Zulhijja su Allah yake nufi da wannan ayyamin ma'lumat din. Mutane su ta zikiri suna yaban Ubangiji a wannan kwanaki. Shi yasa Abdullahi bin Umar da Abu Huraira, kamar yadda Bukhari ya fitar dai a wannan babin wannan hadisin, babu fadlin a ayyamut tashrik, a wannan haka yasa a cikin sahihinsa cewa Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, da Abu Huraira, idan wannan kwanakin sun yi suna fita, ya khrujani ila su wa yukabbirani fa yukabbiru an-nasu bi takbirihim. Abdullahi bin Umar da Abu Huraira kasuwa suke bi su dinga yin kabbara, suna ta zikirin Allah a kasuwa. Idan sun yi, mutane sai su ringa taya su, suna yi suna amsawa, saboda kwanuka ne da ake son yawaita aikin alkhairi. To lokacin mu ba shi da yawa, amma saboda haka za mu taɓa maudu'in ne sama sama. Menene abin da yake cikin wannan kwanakin? Ya kamata mu ji menene a ciki. Duk abin da Allah ya akwai hikima, akwai wani dalili. Me yasa Allah ya fifita kwanakin da suka kowane kwanaki? Me a cikin su? Malamai sun yi ijtihadi sosai wajen su yi mana istinbadin me Allah ya sa a cikin wannan kwanakin har da suka sauran kwanaki. To abu na farko wanda da dama malamai ba su kawo shi ba da dama, amma shi ne zai zama a farko. Wannan kawai wato kadiyya ce ta mashi'a rabbaniya, kawai Allah ne yake son yayi gonjo, yayi bonanza ta rahama. To an wuce Ramadan, wataƙila ka samu kusuri, an zo bayan sallah, wataƙila dai baka samu, sai a ce to ga wasu kwanuka 10 an sa da aikin alherin da ka rasa a Ramadan, maza ka yi a kwanuka 10 nan, za su mai gurbi, sun fi kwanuka 10 Ramadan duka. Har kwanuka 10 ƙarshen Ramadan, waɗannan kwanuka 10 farkon sun fi su. Duk da mun san wannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan suna da daraja, amma malamai sun tabbatar da waɗannan na ashirin Zulhijja sun fi su. Illa dai iyaka su waɗancan kwanaki 10 na Ramadan, to dararen su sun fi dararen waɗannan. Haka malamai sai su dararen su a ciki akwai Lailatul Qadr. Su kuma waɗannan ranakun su ne ainihin fadalar take ciki. To waɗannan kwanakin har waɗancan kwanakin Ramadan kuma waɗannan sun fi su, sai dai dararen su fi waɗannan. To kaga wannan nafha ce ta Ubangiji sai ka. To wannan a matakin farko, me yasa suka samu wannan darajar? Mashi'a ce ta Allah, yana son yau bayi rabo na rahama. A mataki na gaba, me yasa? Ibnu Hajar a Fathul Bari, sharhin wannan hadisin, ya ce saboda wannan kwanukan sun tara ummahatul ibadat, wato duk abubuwa na ibadoji manya akwai. Misali, a wannan kwanakin ne akwai ranar Arfa, ranar tara ne, wanda wannan rana ba ranar ta fita daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ma ru'iya shaytanu fi yawmin huwa ahqaru minhu wala athhar minhu min yawmi Arfa.
Ba wata rana da shaitan yake kaskanta, ba wata rana da shaitan yake bakin ciki, yake kunci kamar ranar Arfa. Me yasa? Saboda yana ganin yadda Allah yake raba rahama. To a cikin wannan kwanakin ranar Arfa take. Ranar Arfa ta fi kowace rana, ita ce yawmul hajjil akbar. Bayan ita a ciki ake fara yin aikin hajji. A ciki za ka samu wannan ranakun masu daraja na su yawmul tarwiya din na ranar 8 da ranar 9 din ta Arfa, sannan da ranar 10 din yawmul nahar, wanda ita kuwa yawmul nahar girman ta ba kaɗan ba ne a tarihin musulunci, saboda ita ce ranar da ta yi musadafa da ranar da Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim a matsayin khalil, saboda ya ce yanka ɗansa, ya zo zai yanka shi, Allah ya fanshe shi da rago. To wannan ranar darajar ta ba karama bace ba, kuma ita ce cikamakin wannan kwanuka guda 10. To wannan kwanukan suna da daraja saboda sun tara wannan ummahatul ibada, abubuwa na ibada masu yawa muhimmai na addini a cikin wannan kwanaki guda 10. Daga cikin a menene kamar nau'in ibadun kenan da ya kamata mu yi a wannan kwanaki don mu ci karo da wannan fadala din? To anan malamai sun faɗi abubuwa da dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa akwai al'amalu salih, duk aiki na gari a wannan kwanakin yana da daraja, yana da ladan da ya fi koyaushe. To amma an yi istinbadin wasu ayyukan muhimmai wanda wannan ayyukan ladan su suna da muhimmanci da manyan lada, su ya fi kamata mutum ya ba da ƙarfi wajen yi. Abu na farko, malamai sun ce azumi. Azumtar wannan kwanukan yana da kyau. Da an zo kwanaki tara nan, mutum ya azumin kwana 9 nan duka. Duk da kenan akwai saɓani, kuma shi zai sa ne magana akan fadalar nan. Azumin kwana 9 nan yana da fadala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi, kuma bayan Allah na gari duk suna yi. Wa in kana malamai sun ce me yasa ake azumin, da dama malamai sun ce wannan azumin kwana 9 ana yin sa ne istihbaban, saboda azumi ibada ce mai kyau, abu ne mustahabi, ana sa ran ladansa saboda fadalar da ke kwanakin. Amma ba ana yin azumin ne istinanan dan wato kai koyi da sunna ba. Me yasa suka faɗa? Saboda da dama daga malaman hadisi sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ji magana da dama, ba duka ba, da dama sun ce Annabi bai yi azumin kwana 9 sai dai ranar Arfa. Amma akwai hadisin da nuna manzon Allah ya yi, kuma akai suka magana. To so da sai suka ce yayin mustahabi. To amma aka koma za a ga aka bi ruwayoyi, za a tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi azumin wannan kwana 9 na wannan Zulhajj. Kuma yin aikin manzon Allah shine babban ainihin hujja akan halascin abu da rattaba lada akai. Hadisin da muke da shi yana da yawa akan wannan hadisi ne da ruwayoyi da dama. Ruwaya ta farko wadda ita kadai za mu yi bayani a kai su, ita ce ruwayar da Nasa'i ya kawo ta, Abu Dawud ya kawo ta, Ibn Hibban ya kawo wannan ruwaya, ruwayar hadisin Hunaida bin Khalid. Hunaida bin Khalid ya faɗa cewa shi kuma ya ji daga matarsa, matarsa kuma ta ce an matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ita ce ruwayar da take a gurin Abu Dawud da Ibn Hibban, yayin da ruwayar da take a gurin ainihin Nasa'i an Ummul Mu'minin Hafsa, wanda shi yasa Ibn Hajar ya fassara cewa to wannan an ba'd azwajin nabi din ana nufin Hafsa ne. Wasu daga iyalan manzon Allah sun gaya wa matar Hunaida bin Khalid. Me suka faɗa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yasumu tis'atan min Zulhijja, yana yin azumin kwana 9 na Zulhijja. Sannan wa yawmu Ashura, manzo Allah yana yin azumin ranar Ashura. Wa salasata ayyamin min kulli shahr, manzo Allah yana azumin kwana 3 a kowane wata. Wannan hadisin sahihin hadisi ne, tun da gashi na faɗi wanda suka fidda shi. To amma abin da ya sa wancan malaman suka kau da kai akai, ganin yayi karo da wani hadisin da yake a cikin Muslim, wanda Muslim kuma ya rigayi waɗannan rawa, yana gaban Nasa'i da Abu Dawud da Ibn Hibban a siha. Shi kuma ruwayar Muslim daga Ummu ne Sayyida Aisha. Sayyida Aisha, Allah ƙara mata yadda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lam yakun yasumu hadhihi al-ayyam al-ashr, manzon ko kuma ma sama hadhihi al-ayyam al-ashr. Ita ta ce bata ga ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu, bata ga manzon Allah yana yin azumin wannan kwanuka guda 10 ba. To wannan hadisin da ke na Muslim sai ya sa wancan malaman da ba suka kawo da kai ga barin wancan ruwaya sai suke cewa hadisin azumi a wannan kwanakin mustahabi. Amma a yadda ake yin aljamu bainar ruwaya, kowanne ya inganta. Wannan ruwayar daga cikin malaman hadisi akwai Imam Nawawi, Allah ya kara masa yadda. Imam Nawawi ya yi sharhin Muslim, kuma a cikin sharhinsa na Muslim Ya kawo wannan hadisin, ya ce wannan hadisin shine asali da malamai suke ganin azumin wannan kwanukan tara makaruhi ne. Yace amma ba makaruhi, ya ce bal mustahabbun, bal yustahabbu istihbaban shadida. Nawawi ya ce ana ma so, so din ma mai ƙarfi. Yace saboda wannan fannin na Sayyida Aisha bata ga manzon Allah yana yi ba, dole a mai tawili. Wata kila ko abin da yasa bata ga manzon Allah yana yi din ba a lokutan da ita bata ganin ba, li'aridi maradin aw safar, wani yiwa annabi yana da larura ta rashin lafiya ko larura ta tafiya a wannan lokutan da bata ga an yi ba. Amma waccan ruwaya ta tabbatar an yi, saboda ita Aisha bata kore kwata-kwata cewa ta yi bata gani ba. To yana ce to lallai akwai ardi da yasa ita din bata gani a watakila ko a san da bata ganin ba ga dalili. Amma waccan ruwayar ta inganta kuma sahihi ya ce ita ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan kwanuka guda 9 din. To kaga ta haka ake yin hamli. Idan hadisi guda biyu ya karo, ba kawai cewa zaka yi wannan ba shi da kyau ko wannan da'ifi ne ko kuma wannan ba za a yi aiki da shi ba, sai ya zama da yayi ta'azzuri ba ta yadda zaka yi jam'in ruwaya. To ita sai da Aisha bata gani ba, ita kuma waccan ruwayar Ummul Mu'minin Hafsa ce. Idan ka ce a'a, uwar mu'mini sai da Aisha ita matan manzon Allah ce, tana tare da manzon Allah a mafi yawan lokaci. To ita ma sai da Ummul Mu'minin Hafsa ita ma haka. Kaga dole sai kai tawilin wata kila ita sai da Aisha akwai dalilin ko san da take fara din annabi bai da lafiya ne ko wani dalili. Ita kuma Ummul Mu'minin Hafsa ta ga lokacin da ta san manzon Allah yana yi. Hadisin da yake ruwayar da take da rauni shine ruwayar da ainihin take ta Abu Dawud, wadda ita a ruwayar cewa ta yi arba'un lam yakun yada'uhunna Rasulullah, abu hudun da manzon Allah baya fasa su, shi ne ce azumin kwana 9 a farkon Zulhijja da kuma ainihin saumu Ashura da azumin kwana 3 da kowane wata, sai ta ƙara cewa rak'ata ne qabla al-fajr. Wannan ruwaya ce take da rauni a sanadi saboda wani dalili, saboda ba mu da lokaci da sai mu yi bayani mai ƙarfi akai. Amma dai hadisin wannan ingantaccen hadisi ne, kuma ana yin wannan azumi saboda wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da a ce hadisin yana da rauni, zan dan tsawaita a nan kaɗan saboda wani dalili. Ko da hadisin yana da rauni, to jama'a ya kamata mu lura da kyau, mai da hankali. Duk abin da ka ga malamai al'umma ta ginu akai ana yi, al'ummar nan akwai malamai a ciki, aka saba wani aikin alkhairi, sai kai daga baya ka yi nazari daidai kanka sai ka gane hadisi mai rauni ne, to ka fahimta ka ɗauka cewa Allah ne bai gane da kai bai sa ake aikin ba. Amma kada cewa al'umma ba daidai ba ne saboda hadisi nan yana da rauni, saboda dalilai da dama. Dalili na farko shine tashin farko maganar raunata hadisi wajen kushe aikin ibada, wannan kuskure ne babba kuma alama ce ta munafunci. Malaman da suka sa dokokin raunata hadisi ko ingantawa sun sanya su ne a farkon musulunci lokacin da ake jam'in ruwaya, a ji waye ya kawo, daga ina aka jo, adali ne ko ba adali ba ne, saboda sannan ake yin tadwini, ake rubuta littafan sunna, shine aikin da aka yi. Amma ba sun sa wannan dokan ne saboda in addini rawaya ba taimaka ba, ba ka san mas'ala ka ce da ibi daga ki. Wannan siffar munafikai ce da nassin Qur'ani cewa wa idza du'u ila Allah wa rasulihi idza fariqun minhum mu'ridun. In an ce ma ga hadisi sai ka kawo da kai, amma wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilayhi muz'ini. Amma idan hadisin nan buƙatar ka da ra'ayinka zai ka fi kowa cewa a koma sunna, wannan alamar munafici ce. In an faɗi hadisi daga manzon Allah, tabbaya ake me malamai suka ce akai. Yana da rauni? Eh, yana da raunin na sanadi. Menene yasa da yana da raunin ake aiki da shi? Akwai amsar da malamai suka bayar. Daga cikin amsoshin zan faɗi guda ɗaya tal wadda ta ishe mu amsa. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci na baya-baya wanda ake cewa Shehul Islam Ibn Taymiyyah. Da an ce Shehul Islam Ibn Taymiyyah, an san masu waye suke maza maza jin maganar shi. To Shehul Islam Ibn Taymiyyah akwai littafin da ya Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, bai ka wato a ɗauke zargi ga malaman musulunci. Ya yi shi ne akan ba da hujja akan malaman mazahib. Ko da ka ji irin haka ta faru, wani hadisi kai kaga sun saba masa, ko kai ka san shi haka ba su aike cewa me yasa. To daga ciki sai yake ba da wannan amsa, wanda kuma ita ce amsa akan cewa ko da hadisi da ibi ne abun kake da yi inda kaga malamai sun gino akai. Yace dalili, Ibn Taymiyyah ya ce la yaqulanna qa'il innal ahadisa qad dumi'at wa duwinat fa khafa'uha wala. Yana magana ya ce kar ka ce ai hadisan manzon Allah duk an rubuta su yanzu, saboda haka duk abin da na gan shi a hadisi wani malami ya saba mai, ba zan magana saba hadisin nan. Yace kar ka faɗi haka dan kai wa malaman mazahib raddi. Yace me yasa? Yace saboda wannan hadisan da kace an yi tadwinu su, an rubuta su, an ajiye, haka ne.
Amma an yi tadwinin ne bayan ba'ada inqiradil a'immatul matbu'in. Ba a ma fara yin tadwinin ana jibge hadisan a littafi a ce sahihin wani, sunan wani ba, sai bayan da su wannan manyan malaman suka tafi ma. Yace suna su kuma wannan manyan malaman, wa kasirun mimma sahha indahum qad la yablughuna illa an majhulin aw bi isnadin munqati. Yace su kuma wannan manyan malaman da suke kafin ayi tadwinin, idan muka ce sai mun koma baya mun ji abin da suka sani kuma sahihi, to kafin mu fahimto shi a hanya za mu tattaftun majhuli aw bi isnadin munqati, ko kuma a ce isnadin munqati ne. Yace aw la yablughuna bil kulliya, ko ma kwata kwata wani abin da yake a zamanin farko ba mu same shi ba saboda wannan dokokin na hadisi. Yace wannan hada amrun la yashku bihi man alima al-qadiyya. Duk wanda san tarihi ya san haka. Imamu Malik da malamai na farko su Sufiyan, su Sauri, suna karnin farko, ba a fara yin jami'i ba lokacin. An haifi Bukhari radiyallahu anhu bayan shekara ta 100, sannan aka sa dokokin jarhi da ta'adili aka fara yin. To idan ka sa ka bi wannan dokokin duka, ga Imamu Malik ƙaramin misali, ya karɓi hadisai mursalai, shi a kusa sun inganta, amma bayan an yi qawaidul jarhi wa ta'dil, hadisai mursalai ba a karɓar su, da ifai ne. Shikenan, saboda wannan dokokin, Imamu Malik da malaman da suke karnin sa, hadisan da suka aiki da su, sai mu ce yanzu da ifai ne, hadisan na ƙarya ne? Ba haka ba ne ba. Yace abin da wannan malaman suka sani, in ji Ibn Taymiyyah, abin da suka sani kafin ai wannan dokokin, ya ce wallahi ya fi abin da mu yanzu muka sani. Saboda haka in ka ce hadisi da ifi ne, wannan magana ce ta malaman hadisi, ba magana ce ta rashin kunya a addini ba, ba magana ce ta ganin ka samu sabon ilimi. An fi shekara dubu da wani abu ma da wuce yin tadwinin da sanin me yasa aka yi. Saboda haka wannan hadisin ko da ya ce da'ifi ne, malamai sun karɓi shi, talaqqatul umma bil qabul. Kuma zan ba da misali a san irin haka ana aiki da abin da malamai suka tantance, ko da kaga hadisin akwai duhu, sai dai idan duhun yana da tsanani kamar yadda malamai suka ce. Yanzu misali, akwai hadisi sahihi, akwai hadisi da'ifi wanda kowa ya san wannan hadisi, amma yanzu cewa da ne da yake kan da faɗe shi, za ku yi mamaki in kun je wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam tarabba fi Bani Sa'ad, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an raine shi a kabilar Banu Sa'ad. To idan ka bi tarihin ruwayoyin zuwan Halimatu Sa'adiya da ɗaukar manzon Allah rainansa a Banu Sa'ad, abin da ya baka mamaki, wannan ruwayoyin duk da ifai ne. Amma yanzu ina jin mutum ko shi ya kowa hauka ba zai iya cewa manzan mutane manzan Allah ba Halimatu Sa'adiya shi ta raine shi ba, hadisin da ifi. Amma idan ka bi sanin hadisin da ifi, me yasa ba aikin duhun ba nan? Saboda wannan ya inganta al'umma, talaqatul umma bil qabul. Hadisi na biyu misali, hadisin alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Wannan hadisin ya yi shura a al'umma. Bayan ya yi shura, manyan malaman musulunci duk sun kafa hujja da shi a ainihin littattafai na kora mutane ruwa sunna. Amma wannan hadisin in ka koma masa ta hanyoyinsa guda biyu, duk ta inda ka tawo mai da ifi. Yanzu shi kenan in mutum giyan wage ke sha zai ce mutane kar abu sunna, hadisin da ifi ne. To kaga ashe cewa hadisi da ifi ne ba yana nufin ba a aiki da hadisin, yana nufin dai ka'idojin da malamai suka sa, malamai na farko don su yi wa Allah aikin tashin tafan sunna. Saboda haka ɗan mutum ya ji hadisi da ifi ne, ya tambayi malamai me yasa yanzu ake aiki da shi, sai a bashi amsa. To wannan hadisin azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in mun ɗauke shi a da'ifi ne, amma talaqatul umma bil qabul. Saboda haka yin azumi na ashru Zulhijja, wannan kwanukan farko, abu ne sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan yin azumi na wannan kwanakin, wannan magana ita sa ne wani dogon bayani saboda yana da muhimmanci kuma shi wannan bayani din. Bayan azumi, abubuwan da ake so a wannan kwanaki akwai yawan zikirin Allah, saboda a hadisin Abdullahi bin Umar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe cewa yi fa aksiru fihinna min at-tahlil wa at-tahmid. Ku ta yawan zikirin Allah, su la ilaha illallah wa alhamdulillah, duk nau'in zikiri da ibadu, karatun Qur'ani, a yawaita su a wannan kwanakin saboda ninkin ladan da ake samu a ciki. Wannan kwanakin na ce ba mu da lokaci, wannan lacca tana da faɗi amma ba lokaci, takaitacce ne. Wannan duk da kama idan lokacin ya cika a dan nuna mu. Wannan kwanakin da ake ashuru Zulhijjar nan, akwai littafin Gazali Ihya Ulumuddin da littafin Sidi Abdul Qadir Al-Jilani mai suna Al-Ghunya Talib Tariqil Haq. A wannan tafan sun yi wani ainihin dirasa Sun nuyo mana menene falalolin da yasa Allah yake wannan kwanaki bayan wancan wanda malamai suka faɗa, wanda sun faɗi wani abu mai ban sha'awa cewa Allah subhanahu wata'ala ya girmama wasu annabawa da abubuwa goma goma goma. Kuma al'ada Allah, duk abin da Allah ya yi wa wani mai daraja a cikin manzannin nan, to sai ya wa manzan Allah ninkin ba ninkin sa. Misali, Lailatul Qadr, an gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani mutum ne daga al'ummomin baya ya fita jihadi da ɗaukaka addinin Allah. Wannan mutumin sai da ya wata 1000 bai dawo daga jihadin da ya tafi ɗaukaka addinin Allah ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gira, to ni al'umma ta shekarun sama ba su da yawa, yaushe mutum zai iya wata 1000 shekara 71 yana aiki ɗaya na alheri ya dawo ya ɗora akan rayuwarsa? Ba ya yi ba ne, a'a, dan kar ma ya yi ta a ransa. Sai Allah ya musanya mai, sai aka ci to ga dare nan guda ɗaya an ba al'umma. Wannan shi wata 10 na wancan mutumin, in mutum al'umma kan yayi wannan daren guda ɗaya, ya fi wannan wata 1000. To wannan kwanaki 10 wasu karamomi ne Allah wasu annabawa goma goma. Misali na farko, Abul Bashar, annabi Adam, lokacin da aka halicce shi, bayan da aka halicce shi aka tsago Sayyida Hawa daga jikin shi, ya mika hannu zai taɓa Sayyida Hawa, sai ya ce a'a, ba da sadakinta. Me yi sadakinta? Ya ga ce yi salati guda 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan salati guda 10 shine dalilin zuwan kowa duniyar nan. Kaga an girmama ainihin annabi Adam da wata falala ta salati guda 10. Daga ciki akwai Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim shi ma Allah ya girmama shi da waɗansu karamomi guda 10. Su ne a cikin faɗin Allah nan, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun. Abubuwa ne guda 10 wanda a ciki akwai hisalul fitra ɗin nan guda biyar, su aske gashin baki, an hammata na gaba da sauransu. Abubuwa ne guda 10 kuma Annabi Ibrahim ya cika. Daga wannan shi ma sai ya zama khalil nan, qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Cika wannan yasa Allah ya sanya shi shugaba ne da duk al'umma take koyi da shi har yanzu. Annabi Musa alaihi salam, na sun fito a fili ba, shi tasa karama guda 10, Qur'ani ya faɗi ta kwanuka ne guda 10, kuma wa bil munasaba sun dace ma da wannan kwanuka 10 Zulhajji. Shine mai wannan mi'adul kalim ne. Ai kwana 40 Annabi Musa yana gana da Allah a Sina. To da aka gaya masa ya je ya gana da Allah, zai gana da Allah, Annabi Musa kwana 30 ya fara yana ibada, yana azumi, yana ta ibadu. To da ya ibadun nan ya gama a kwana 30, ran da zai gana da Allah za a bashi Attaura. Annabi Musa sai ya wanke bakinsa ya aswaki saboda azumi na kwana 30. Sai Allah subhanahu wataala ya san da shi cewa a'a, ai wannan warin bakin azumin da yake ji, Allah haka yake buƙatar sa, a gurin Allah ba wari ba ne. Saboda haka ya koma ya ƙara wasu kwanaki 10 na ibada. Shi ne Allah ya gaya mana, wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashr. To waɗannan 10 malamai sun ce sun yi munasaba ma da waɗannan kwanuka 10 da na Zulhajji. Kaga shi ma ya samu wasu wata karama ta dalilin wasu kwanaki 10. Bayan shi akwai Annabi Shu'aib da Allah ke ta ba mu kisa sa Qur'ani. Shi ma irin yadda ya faru ga Annabi Adam a sadakin Sayyida Hawwa, haka ya faru tsakanin shi da Annabi Musa. Shi ma Allah ya gaya mana Annabi Musa ya zauna tare da shi, da zai dawo zai bashi yarsa, sai ya sa mai doka, ya ce masa to gashi nan ya je ya kiwo, in yi wannan kiwon na shekara 8 shikenan shine ladan auren. Amma sai ya ce fa in atmamta ashran fa min indik, amma an ka cika ya zama 10, to abin ya cika yadda ake so. To sai ya cika wannan 10. To wannan shekaru 10 su ne sila na samun risala annabi, saboda bayan ya yi shekaru 10 ya taho da matarsa daga ainihin Madiyan, a hanya ya samu gana da Ubangiji. To wannan annaba da samu waɗannan darajoji akan karama na adadi 10. To shine Allah subhanahu wataala ya haɗe su ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ma a wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ba mu waɗannan kwanuka guda 10 na farko. Har Allah subhanahu wataala saboda girman su sai da ya rantsuwa da su, wal fajr wa layalin ashr. Allah ya rantsuwa da wannan kwanaki, dararen su da za a waye gari a kwanakin, Allah sai da ya rantse da su. To kaga ashe wannan kwanakin Irin yadda Allah ya saba manzon Allah ne ya girmama wasu annabawa da karamomi da goma goma, Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ta fita su. Shi yasa manzon Allah ya faɗi babu wanda zai aikin alheri a wasu kwanaki ya samu ladan da yake cikin wannan kwanaki guda 10. To abu na ƙarshe da akan shi zan takaita saboda an ce mun ba lokacin rabin awa ne. A cikin ibadun da ake yi a wannan kwanaki, na faɗa azumi, na faɗi zikiri. To shi ma zan ƙara yin ba da haske akan zikiri. Wannan zikirin Allah da aka faɗa, ko mutum ya ta yin zikirai ko ya ta karatun Alƙur'ani, ya inganta. To amma abu biyu ya kamata a fahimta. Abu na farko, da ji fa aksiru fi inna min at-tahlil wa tahmid. Wannan ya nuna wani zikiri ne manzon Allah yake nufi da lafazin. Kada wani maka tarihi shi, a'a, ai an ce maka zikiri karatun Qur'ani ake nufi. Babu wanda yake yin musu ko yake inkarin karatun Qur'ani zikiri, amma a zikirin da ake so a wannan kwanakin da Qur'anin a ciki, amma wanda ya zo a nassin hadisin fa aksiru bi inna min at-tahlil. So da zikiri da waɗannan kalmomin suke ma shi ne. Me yasa? Saboda kada mutum ya ɗauka a Qur'anin kawai ake so ban da shi. Ka yi zikiri da waɗannan su hailala, su la ilaha illallah da sauransu. Sannan nau'in zikirin, akwai nau'in zikiri jama'i, ma'ana kamar yadda muka yi zikirin juma'a. Wannan zikiri ne mai babbar daraja, zikiri a cikin jama'a. Ko babu komai, iya hadisin man zakara ni fi mala'in zakartu fi mala'in khairu min ya isa. Allah ya faɗi wanda ya tara jama'a yayi ta zikiri na, to ni ma a cikin tawa jama'a zan sa a yi zikirin sa. Kaga wannan ya isa ya nuna zikiri na taro. To amma masu inkarin sufanci, masu kawo wa sufanci hari koyaushe, ba sa barin wata gaba koya take sai sun tashi, sun toshe ko sun wasu sufanci raddi. To ana suna cewa wai wannan zikirin, abin da ya bani mamaki, wani na ga yayi rubutu aka cewa wannan zikirin fa amma ba a nufin azzikirul jama'i, kada a taru ba shi ake yi ba, kowa yayi nasa. Kuma wallahi abun mamaki, ba zan kama suna saboda in adalci ne ban fiye kama suna ba. Abun mamaki, babban malami ne ya yi rubutu a littafi, kuma a littafin kafin nan ɗin da layi uku, ba ka shafi ba, kafin wannan gun da layi uku sai ya kawo hadisin Bukhari cewa Imam Bukhari a farkon babu fada'il ayyam tashrik ya kawo cewa Abdullahi bin Umar da Abu Huraira suna fita kasuwa, fa yukabbirani, su dinga yin Allahu akbar Allah, wa yukabbiru an-nas bi takbirihim, mutane su dinga amsa. Wallahi ya kawo wannan da layi uku sai ce amma banda zikrul jama'i, saboda Allah ya toshe musu basira. Duk inda su wata gaba wai su taba sufanci sai sun yi shi. Kuma sufancin nan ba wani abu ne sabo ba, rayuwar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, kawai dan an fanta da wani suna ne. Zikiri ai ba wanda ya kashe ba manzon Allah. To kaga irin mu'jizar zikiri, ya kawo ga hadisin zikirin jama'i, kuma ya zo da kansa ya ce ya abin da zikirin jama'i. To sai wani iri? To saboda haka in aka ce a yi zikiri a jama'a, ko aka ce Abdullahi bin Umar kowa ya fita kasuwa suna yin zikiri, mutane suna yi, kowace irin siga kai zikiri karɓaɓɓe ne. Idan ka kulle kanka a ɗaki ka yi zikirin nan yayi, idan an zo cikin jama'a an yi zikirin an amsa yayi, idan an haɗa baki an yi tare yayi, duka Allah ya kira. Kuma wancan hadisin kaɗai ya isa hujja. Saboda haka in wannan kwanaki 10 suka zo, zikiri yana cikin abin da manzon Allah ya faɗa cewa a yawaita yinsa, kuma ya faɗi nau'in zikiri ya ce fa aksiru min at-tahlil. Wannan zikirin namu na haidala yana ciki. To daga baya zikirin juma'a, kamar yadda waɗansu suke yi, ana ta yin zikiri kamar da daddare, ko a yi irin a ce a yi hailala dubu kaza, duk wannan ya inganta musamman a wannan kwanakin, ko a yi a jama'a ko mutum ya yi shi kaɗai, duka wanda mutum ya yi ya zo a cikin hadisi, kuma yana cikin abin da manzon Allah ya nuna ana buƙatar mutum ya yawaita a wannan kwanakin. Bayan shi, abu na ƙarshe a taƙaice shine duka a'malul bir, abubuwa na gari wanda aka kwaɗaitar da mutum akan ladansu, kamar sadaka, kamar taimakawa miskinai, kamar sada zumunci, duk irin wannan ayyukan alkhairan idan mutum ya samu dama ya ninka adadin yinsu a wannan kwanaki, saboda idan suka wuce ba zai ƙara samun kwanaki irinsu ba sai wata shekara. Sannan mutum ba shi da tabbacin gobe ma balle wata shekara. Allah ya amfane mu da wannan kwanaki. Wannan majalisi wanda suka tsaya akan wannan kwamiti, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan kuma mai gida na asali, Allah ya jaddada masa rahama. Wannan makaranta ta Abdullahi mai masallaci, Allah ya ƙara mata albarka. Duka wanda ya zo gurin nan, Allah ya amfane mu da waɗannan kalmomi. An ji dai ɗan karambani ne, ga liman yana zaune, bai kamata ma a ce idan sadatin suna nan mun yi magana ba. To amma ina ganin a wato ba dan komai ba, Ni a koda yaushe dama ni na fi ba da shawarar wallahi su sadatu na ɗariƙa mu yanzu su dinga sa albarka. Dalilin sa albarka, saboda za ka ga wata gaba ko wata nukuɗa wani ya tada jijiyar wuya yana faɗar kausasan kalmomi a kai, sai ka ji bayan kwana 2 ko kusa ya ce maka Sheikh Dahiru Bauchi ya ba da amsa. Wannan an zage mu ma. A ce yanzu a ɗariƙa wai kowa ya magana taɓa ɗariƙa sai Dahiru Bauchi ne kawai zai ba da amsa misali. To saboda haka sadatu wallahi ni ina ganin su dinga cewa Allah ya muku albarka, ku je ku ba su amsa. Wannan shine daidai. Idan shi dan bana bakwai ne, mu yan bana ɗaya ne ba ina. To Allah ya amfane mu da wannan taro, Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, mun ji Shehi Mustapha mai jama'a. To ba lokaci ne na ta'aliki ba, domin shehi ya cinye lokacinsa har ya laso na mai ta'aliki. Amma dai alhamdulillah, mai ta'aliki ba za mu rage masa ko minti ɗaya daga cikin mintunansa. Muna yawan tattauna irin waɗannan kadiyoyi da shi a malami mai jawabi kan cewa yanzu lokaci ne da duk wanda ya daga ɗan yatsa, mu matasa ne za mu lankwasa shi. Alhamdulillahi, almajiran Shehu Ibrahim a ko ina kai wala ya kuɗi shirin dini ne ai hazza muhimmila ko balin lubbi lubbi lubbi, duk inda ya kamata mu za ka gan mu a ciki. Saboda haka mun kai yi wa kowa raddi, duk wanda ya kawo hari to shugabanninmu su sunkuya, mu za mu koma mu je Allah ya da mu mai masa da abin da ya kamata mu mai masa da irin kalmomin da ya kamata a gaya masa. Kuma waɗannan abubuwa yanzu alhamdulillahi sanadiyar wannan majalisi mai albarka yana ƙara fito da abubuwan fili. Muna da matasan malamai zakakurai wanda sun isa a ko'ina su ba da amsa. A lokaci yayi za mu tattauna wata makaranta da muke zama da shehi inda ake yin karo, da yadda kuma an yi karo ne ake yi na hujjoji, kai ƙarfi da yaji mutum ya gama zuwa dukkanin inda zai je, amma ya zo ya sunkuya, dole ya haƙura, an fi ƙarfinsa, sai da a ce to shikenan kowa ya je da nasa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara riko da hannayenmu. A gurguje zan gayyaci babban malamin mu shi ma a Sheikh Malam Bashir dan Maulana Shehu Malam Zakariya Usarga domin ya zo ya yi mana ta'aliki akan abin da ɗan uwa a Shehi Mustapha mai jama'a ya gabatar mana. Akramakumullah, bismillah.
Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To, gashi mintuna 15 kila ba za su ba da cikakken dama ba za a taɓo lungunan da ake so ba. To amma dai duk da haka ina miƙa gaisuwa ta musamman zuwa ga halarar shugaban majalisar limamai na jihar Kano, Shehu Malam Nasiru Adam, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda banda wannan daraja akwai wata daraja da take a ɓoye ni a waje, amma ya kamata mutane su sani kusan shine malamina na farko a islamiyya, a wata makaranta ta islamiyya gidan Shehu Malam Mudi Salga a can Magoga. Kusan wata islamiyya da aka buɗe ta dare muna ƙanana, wannan shehin malamin shi ne ya fara wayar mana da kai, muka ɗan fari sakafa daga bakinsa. Amma gashi ko Allah, gashi kamar yanzu, kamar yanzu ake, Allah ya ba da lafiya. Saboda haka ni na fiye da wancan shawara ta farko da shi Shehu Malam Mustapha mai jama'a ya bayar, cewa su liman su haƙura su huta yanzu. Shekara 40 ana aiki da ƙoƙari, su riƙa hutawa. To kuma mu almajiran su kila mu ɗan riƙa motsawa. Halarar Sharif daga Agadas, Allah ya ƙara karama, da sauran limamai da malamai da ɗalibai yan uwana, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Akwai wani yaya na Alhaji Musa Tireda, Allah ya ƙara masa lafiya, yana da himma ƙwarai wajen sha'anin ibada, musamman musamman zikiri a wannan zawiya mai albarka. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka wa kowa da alheri. Yan uwa, magana bisa ga falala ko daraja ta waɗannan al'ayyamul ashar min shahar Zulhijja, wato abu ne a fili wadihi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin littafi mai girma, cikin Alƙur'ani mai tsarki. Allah tabaraka ta'ala ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, alhajju ashhurun ma'luma, faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil Hajj.
Ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Sadaqa Allahu al-azim. Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'luma. Lokacin yin harama da haji wasu watanni ne sanannu. Na farko watan Shawwal, na biyu Zulqa'ida, Zulqa'ada, na uku shine a ashar layalin min shahar Dhulhijja, kwana 10 na watan Zulhijja, shi ma lokaci ne na harama da aikin hajji, wanda su waɗannan kwanuka guda 10 su ne wanda Allah ya faɗa a cikin suratul Fajr. Allah Tabaraka ta'ala ya ce wal fajr wal layalin ashar. Malaman tafsiri suka ce layalin ashar duk da Allah ya ɓoye su, to waɗannan kwanukan ake nufi na Zulhijja, kuma Allah ya rantsuwa da su, kuma Allah ya faɗi wal fajr. Wasu malaman tafsiri suka ce alfajar ɗin nan fajar yawm Arfa, wato safiyar ranar Arfa, shi yasa ma ashe layali ashar din na wannan watan na Zulhijja. To haka akwai hadisi da Abdullahi bin Abbas ya ruwaita an Nabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da yake abin sha'awa, Malam Mustapha mai jama'a yana ta ƙoƙarin kawo hujjoji, to ya yi ta kai komo, wanda yake kaiwa da komowa a cikin sha'anin ilimi dama marhala ce ta matasa, Allah ya saka musu da alheri. Amma malamai suka ce a jumlace, in dai magana ake ta targibi, faɗaitarwa, wato falala, to shikenan. To in ka ce an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a karɓa ka je ka aiki da shi, ka ƙyale duk wani mai surutu. Ba a buƙatar ingancin hadisin, ka tai ka aiki da shi kawai, ai targibi ne. Ko ba a misali, ko da ba a Zulhijja ba ne, wani ya zo ce maka to ai ka je ka yi azumi na kwana 10, ai ya taimake ka, ya farkar da kai, ya zaburar da kai, wanda yake dama ai azumi yana ɗaya daga cikin mashahuran ibadu wanda ake so da yawa. In za ka yi halwa ko za ka yi wata addu'a mai ƙarfi, amma fi so ka tashi da azumi ranar da za ka yi irin wannan addu'a, ka zama ka shiga cikin wani jinsi na mala'iku, ba sa ci ba sa sha, kullum suna cikin zikirin Allah. To kai ma in za ka yi zikiri mai ƙarfi ko kuma wata buƙata gagaruma ta taso, kila ka ga wata yar bazawara kana so ka aika da sadaki, to ka riƙa yawaita azumi kana gaya wa Allah, musamman ka riƙa yawan karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To kuma a wannan zamani da Allah ya kawo mu da ƙalubale da yawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jarabi musulmi a wannan ƙarshen zamani, wanda dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inna bayna yaday sa'a fitanan ka gidan lailil muslim. Za ka riƙa ganin musibu da fitintunu kamar yadda duhun dare yake sauka. Wannan shine zamani kafin alƙiyama ta tashi. Wannan zamanin shine in dai za ka kunna rediyo a Najeriya nan, musamman Najeriya ta Arewa, kusan kullum sai ka ji wata musiba da za ta zo ta taba ma zuciya, ta gurbanta tasiri a cikin zuciyarka. Ko yau ɗin nan akwai wani gari a Zamfara, Gusau Local Government, wani gari Lilo, can arewa da Kutarkushi, cikin daji, cikin daji. Allah ya sauke. Muna da almajirai da yawa can, suka yi waya suke ce a taimaka musu da addu'a. Wallahi musibu miyagu, yan daba sun zo da miyagun makamai sun kewaye gari, wallahi fiye da mashin 100, kuma goyon uku uku suke yi. To Allah da yake masa dama ba zaune ake ba, da ana ta addu'a. Allah da yake masa aka kange su kusan awa 4 ana musayar wuta da su. Da Allah ya kawo madadi, daga aka turo sojoji mota huɗu daga Gusau, an musu fata-fata, ko mutum ɗaya ba su kashe ba garin. To wannan musibar ana kallon ta aka raba kallahu, ai musulmi da yake rayuwa a Kano yanzu, al-muslimu ahlul muslim, al-mu'min wal mu'min kal bunyan al-marsus. Ashe mu yanzu da wani zai kwadaitar da mu ya ce mu yi azumi na ashirin Zulhijja, ai ya taimaka mana. A ce mu yawaita zikiri kamar da shi Malam Mustapha mai jama'a ya kwadaitar cewa manzo Allah ya ce a riƙa yawaita la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ashe ai haka ya kamata musulmi ya zama kullum ma, balle kuma ga wasu ranaku masu daraja wanda Abdullahi bin Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ranaku guda 10 a ranar farko ta watan shi Zulhijja, a wannan rana ce aka gafarta wa Annabi Adam alaihi salam lokacin da ya ci itaciyar nan a aljanna.
Aka ce uhbidu minha jami'an, to ai yayi ta istighfari, yana ta koma ga Allah. A wannan rana ta Zulhijja, ranar farko, a wannan rana aka karɓa addu'arsa. To kai ma idan kai azumi a wannan ranar, manzo Allah ya ce to za a gafarta maka laifukan ka gaba ɗaya. Sannan rana ta biyu, kamar kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a wannan rana aka karɓa addu'ar Sunnun, Annabi Yusa, lokacin da kifi ya haɗe shi, ya dinga kiran sunan Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A wannan rana ta biyu aka karɓa addu'arsa, fa nabaznahu bil ara wa huwa saqim. Kai ma idan kai azumin wannan rana ta biyu ta Dhulhijja, to Allah zai baka ladan ibada ta shekara ɗaya. Falala ce, targibi ne ai. Ba ma jira ku ji ingancin hadisin ko rashin ingancin sa. Rana ta uku, kamar yadda wannan hadisi ya bayani cewa a wannan rana aka karɓa addu'ar Annabi Zakariya da ya roƙi cewa Allah ya bashi zuriya, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, kai mai jin addu'a ne ya Allah. To a wannan rana aka karɓa masa, aka bashi Annabi Yahya, aka gyara masa matarsa ta samu lafiya, aka haifa masa da Yahya, ya zama annabi shi ma. To aka ce wannan rana ta uku ka azumce ta, to kai ma Allah zai karɓa addu'ar. To haka haka duka ranakun guda tara, kowace da hususiyarta, irin falalar da zaka samu. Rana ta huɗu aka ita ce ranar da aka haifi Annabi Isa. In kai addu'a a wannan rana, Allah zai janye maka tsanani ya kusan maka da talauci. A rana ta biyar ita ce ranar da aka haifi Annabi Musa. Idan kai wannan azumi na wannan rana ta shida, ta biyar, to Allah zai wato zai share maka nifaka daga zuciyarka, kuma za a tseratar da mutum daga azabar kabari. Aka ga wannan targibi ne mai daɗi, in mutum ya samu wannan ai yayi nasara. Rana ta shida ita ce ranar da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam buɗi na dukkanin alherai. Kai ma in ka azumci wannan rana, to shikenan za a yaye maka dukkanin kunci, za ka samu dukkanin sa'ada da ɗaukaka da darajoji iri-iri. Haka a rana ta bakwai ita ce ranar da aka kulle dukkan abwabu jahannam. In kai azumin wannan rana, to za ka samu yayewa daga barin kunci, za ka samu haske, za ka samu martabobi. Idan ka haka rana ta takwas ita ce yawmut tarwiya, ita ce ita a wannan rana kuma in Allah ya taimake ka kai, ita ce waccan rana ta tarwiya da malam ya yi bayanin ta dazu, da masu aikin haji sun san wannan rana a gurguje. To idan kai azumin wannan rana, Allah zai baka lada ma la yukayyifu qadarahu illa Allah, ba wanda zai iya kyakyace yawan ladan sai Allah subhanahu wataala. Rana ta tara ita ce rana Arfa. Ana son ka azumci wannan rana. Idan mutum ya azumci, yayi azumin rana Arfa, Allah zai gafarta masa a shekara ɗaya da ta wuce duk laifukan da ya a wannan shekara. Shekara ɗaya mai zuwa ma da za ta zo, duk kuskuren da mutum a ƙaddarta zai yi wani laifi, to Allah ya riga ya gafarta masa wannan laifi kafin ma shekarar ta zo. To kuma wannan rana ta Arfa, wato ita ce rana mai daraja, mai mashahurin tarihi a addinin Musulunci. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 10 ya ce duk sahabbai su zo su biyo shi, zai je aikin haji. A wajen wannan aikin haji yake cewa huzu anni manasikakum, ku karɓi ibadar ku a wajena, ku koyi yadda ake aikin haji. To kuma a wajen manzo Allah ya ta ba da saƙonni, ya ta ba da saƙonni. To mashahurin saƙon da nake so, wanda na so in yi zamiya a kansa, domin ai akwai abin da malaman balaga suke cewa fa'idatul khabar. Fa'idatul khabar, wato fa'ida ta labari idan an baka. To wannan zaman, alhamdulillah, Allah ya saka wasu yan uwa da shugabanni, yan kwamiti da wannan makaranta ko na wannan zawiya ta Shehu Malam Mubarak, Allah ya kara masa rahama. Wato Allah ya saka musu da alheri, Allah ya kara albarka. Cewa munasaba irin wannan a Musulunci tana da matuƙar muhimmanci, Saboda me? Saboda duk sanda aka haɗu, haɗuwar kawai tana ba da wani sako na musulunci mai muhimmanci. Domin Shehu Nazifi a cikin Yaƙutatul Farida yake cewa liqa'u zawi sidiqin laqahum libadinin faqad yashtafil alilu min habi nadrati. In ka gamu da mutanen Allah sai ka ji ka samu ƙarin ƙarfin zuciya, ƙarin ƙarfin imani. Hakika wannan zama ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, kuma zan yi kwaɗayin kowace munasaba in ta tashi Malam Ali Tamasiniya ya aika mu. Wannan shi ne zuwa na farko, kuma sai lokacin ya zama ɗan takaitacce, minti 15 ai ba zai isa ya abubuwa ba. To amma dai a wajen wannan, a ranar Arfa, a filin bai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka kewaye manzan Allah mutum 124,000. A wata riwaya aka ce 144,000. A wannan fili, a wannan rana, akwai Rabai ibn Umayya ibn Khalaf, Ubay ibn Khalaf, wato na Rabai yana da murya ƙwarai, yana da sauti jahawariyo. To shi yake daga murya, yusarihu bi qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yake daga murya yana isarwa da taro, dumbin jama'a, yana gaya musu saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tarillu ba'di abada. Na ban muku abin da kuka yi riko da shi ba za ku bata ba bayan bani abadan, har abada. Alkitab wa sunnatu rasulillah, kitabullah wa sunnatu rasulillah, littafin Allah, alqur'ani. Babu wani abu. Malamai suka ce dukkan ainihin masdari na farko na tashari'atul islamiyya shine alqur'ani, littafin Allah, daga nan sai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da kuka yi jayayya a kansa, duk abin da ya muku nauyi, ku mai da shi zuwa ga Allah, zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sako ne nake so in miƙa wa matasa, yana da kyau wanda ya je gaya wanda bai ji ba. Hakika, hakika wannan hadisi, wannan sako na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nauyin sa ya isa. Musulmi ba shi da wani littafi, kai ba ka da wani abin kallo ko wani abin wasa ko wani shirme ko wata shiririta da zaka je a kasa a gaba wadda za ta baka nutsuwa, ta baka kwanciyar hankali, ta baka ma'lumat, ta baka ilimi da yawa, irin ka koma ka riƙa kallon alkur'ani, littafin Allah. Saboda haka lalle Yahudawa suna ƙoƙarin su kwakwaso kafafuwan. Wallahi lazim, matasa a yi ƙoƙari a koma a riƙe alƙur'anin nan. A nan dafa'i yake, a nan jalabi yake, a nan haske yake, a nan biyan buƙata yake, a nan samun daraja yake, a nan arziki yake. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu baya rabo da karanta alƙur'ani, duk da kuma irin auradai da ayyuka na jama'a da suke wuyansa, baya sassauta wajen lizimta karatun alƙur'ani. To mu masoyansa ya kamata mu koyi da shi. Yana faɗa a cikin Ruhul Adab cewa la budda an tuqaddima ta'alluma wa kulli shir'atin ilahi muhkiman. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce risala, wato a wani taro da aka yi a Darun Nadawa a Makkatul Mukarrama, ba zan iya tuna hijirar ba, amma bayan an gama taro, Shehu Ibrahim ya ba da gudunmawa kamar yadda malaman duniya suka ba da gudunmawa. Dan jarida ya matso a sahafi ya ce, to shehi, mai me sakonka a taƙaice zuwa ga duniya, duniyar musulunci? Shehu Ibrahim ya ce, inna ma risalati ila shabab, sakona zuwa waɗannan matasan, matasa 'yan shekara 15 zuwa 25 zuwa 35. Ya ce a zabura ƙwarai, a rungumi sha'anin ilimi, ilimi na addinin musulunci, da ilimin da shehunai suka yi, suka zama abin da suka zama, suka yi wa addini gata, suke taimakawa duniya. To shine abin da ya kamata matasa su kama su runguma. Eh, ba a hana ka yi karatun zamani ba, ka yi karatun zamani don ka san zamani, amma karatu na hakika ka riƙe karatun alkur'ani, mutum ya riƙe ilimin addinin musulunci. Shehu Yusuf Nabhani a cikin Ra'iyatul Kubra yake cewa fa ya ummatal islam fi din majdukum faqad adrakat a'da'ukum dhalika sirra. Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu shi ma yayi magana mai tsada allati tastahiqu an tuktaba bi dhawbi dhahab, yake cewa kunna azilla fa adana Allahu bi hadha ad-din wa ma mabtagaina al-izzata fi ghairihi adalla Allah. Da mu makaskanta ne, da su Larabawa wasu irin kabila ne a tawarik, masu yawo a cikin sahara suna kiwo, nomadic people, amma sai Allah ya ɗaukaka su da zuwan addinin musulunci. Allah ya ɗaukaka mu da zuwan addinin musulunci. Ya ce to idan muka nemi girma a cikin wani abu daban, in muka je muna neman girma a cikin attaqafatul garbiyya ko a cikin dimokuraɗiyya, ko muna neman girma a cikin wani shashanci na daban, ko a cikin tamaula, wasan shedan, to Allah zai dawo ya kaskanta mu.
Saboda haka wajibi ne matasa ku farka, a yi ƙoƙari a runguma addinin Musulunci nan, shine hakikanin nasara. Western civilization ba zai ba mu wata gudunmawa ba ko misqala zarratin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, taro ya to ƙarshe. Akan hukumar dama haka sunnar zaman take, ana samun matashi a shekaru nake nufi, sai kuma a samu wanda ke dan sama da shi a shekaru, shi ma sai masa ta'aliki. To haka sunnar zaman take tun da aka fara ta. Kuma a ƙarshe shugaban zaman zai yi ɗauraya. Yanzu a kan hukumar dauri naku ne, dan an yi jawabi sai kuma a yi jawabin godiya, sai kuma a yi sallah, sai a yi addu'a, sai kuma mu sake haɗuwa nan da sati 2 insha Allah. Amma kamar liman ya tashi, an umarce da na sanar da mahalarta wannan taro cewa ranar Lahadi akwai zama da ake yi a nan bayan wazifa, ana karanta jauhara. Saboda haka ana gayyata kowa da kowa. Haka ne. Wannan Lahadin mai zuwa insha Allah, ta jibi kenan, bayan wazifa, bayan lasar ake wazifa, to bayan magariba ana zaman karanta jauhara. Saboda haka ana gayyata kowa ya zo a yi wazifa da shi a nan. Idan aka idar da wazifa, za kuma a ɗaura jauhara, za a wuce ne. Saboda haka ana gayyata duk wanda ya samu dama ya zo yi wazifa a nan ya kuma karanta jauhara da shi. Sannan kuma an kawo wani mukulli.
الرحمن الرحيم. Mai girma limamin wannan masallaci, sayyidin muhadar wa sayyidin mu'alliq, babban bako Sharif, manya-manyan malamai da shekhanai, yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni Allah ya sani, wato ire-iren wannan zama, zama ne da yake birge ni kuma nake sha'awarsa, kuma nake so in soma da addu'a ga su a Sheikh Malam Muhammad Al-Kabir waɗanda suka tsaya tsayuwa faulaziyya saboda wannan kwamiti ya samu na wannan aiki. Idan wannan yana nuna wani abu, yana nuna babu ko wata tantama, kufan mai ya fi kufan ruwa. Ɗaukar ku da aka yi aka kai ku Misira kuka yi karatu, to kun nuna lalle wahalar da aka sha da ku bata zama ta banza ba. Allah ya jaddada wa Alhaji Ubaringin rahama. Amma ina so in tuna mana da wani abu. Ran da aka yi wa Sayyida Maryam aure, ran da aka ɗaura mata aure da mijinta, sai Shehu ya ce, to ina so ka yi haƙuri, ta so mu Muwaɗɗa Imamul Mazhab, Imam na Malik, in ta sauke za ta tare. Domin da za ta tare, sai ta ce ga ta ga mijinta ga Shehu. Ta ce, Shehu, babu shakka ka ba mutum mangwaro ya sha yana da daɗi, amma abin da ya fi shi daɗi ka ba shi irin mangwaro ya dasa. Shehu Ibrahim ya ce, Maryam, me kike nufi? Ta ce, Shehu, kai ka haɗa ni da wannan mijin, ni mahaddaciyar Alkur'ani ce, zan koma gidansa, nake so ka roƙe shi in na je in kafa makaranta Alkur'ani gidansa. Sai Shehu Ibrahim ya ce, a'a, wannan ba dama ta bace, damar mijinki ce. Sai shi mijin nata ya ce, Shehu, na ba ta izini. To a nan ni abin da nake so in ce da kwamiti da ya yi ƙoƙari wannan zama ya samu, to kada wannan tsari ya tsaya nan zawiyar. Dukkan zawuyoyinmu suna buƙatar irin wannan tsari. Wannan ya ce maganar gaskiya. Kuma jama'a, ina so in mana tuni da cewa mutane fa suna da ƙishirwar ilimi. Tsarin da za a ba su ne ba a tsara ba.
Amma suna da ƙishirwar ilimi kuma suna da buƙatar ilimin. Saboda haka ni abin da nake cewa da ainihin wato kwamiti da ya shirya wannan, to ni ina ba da shawara to ya yi ƙoƙari a faɗaɗa wannan tsarin a sauran zawiyoyin da muke da su na ɗariƙar Tijjaniya. ‘Yan uwa, ɗariƙar Tijjaniya mu yadda muka amince da ita, ko mutum bai karanci bikin ba ya san kayan kirki ne. Ko ba karanci bikin ba, kayan kirki ne, domin harkar wasa da wasa take kama. Allah ya ji kan wani, Allah ya jaddada wa wani sharifi, ba rusuwaye ba, yana nan, Allah ya kara masa lafiya. Ba na so in dinga faɗar sunansa ne, la'alla hakan ba za ta yi masa kyau ba ko ba zai so ba. Shekarar da wannan masu ainihin son a daina ɗariƙa suka fito, 1978, muka haɗu da shi daidai gidan Murtala. Ya ce yanzu Malam Nasiru ɗan Tijjaniya original, in ka gan shi kai ka ce wannan akwai wasa tare da shi. Na kasa manta wannan magana, kuma har yau aka take, ɗan Tijjaniya original wasa baya tare da shi. Kuma ɗariƙar nan ce ta Tijjaniya ba a da idan za a baka sai ana watching ɗinka, ana duban ka, shin me alaƙa ka da hamsu salawat, me alaƙa ka da biyayya ga iyaye, me alaƙa ka da natsuwa, me alaƙa ka da makaranta? In ba a gani ba sai a ce to ai ana zuwa. Amma idan aka ga wa'annan sai a ce da kai to ga ɗariƙar Tijjaniya. Ni abin da nake so mu yi la'akari da shi, ina fata wannan shari'a za a yi noting ɗinta. Malam Aliyu Tamasini, ku ne jigajigan wannan harka, ina fata za a ba ta wata kulawa ta musamman a matsayina na jagoran wannan taro a yau. Magana ake ta fadala du'at. Ni ina cewa du'at, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka a'lam biman dalla an sabili wa huwa a'lam biman ihtada. Mai kira zuwa ga Allah ya kamata ya karanci wanda zai kira, domin mutane ba ɗaya suke ba. Nikan ba da misali da cewa wanda yake shan giya, idan kana son kai masa wa'azi, ba daidai yake da wanda yake cin rashawa ba ko yake cin riba ba. Wannan misali ne. Mujtama namu, Allah ya jaddada wa magabata rahama, sun fahimce mu cewa fada'ilul a'mal suna da kima a wajenmu, kuma yadda Allah ya yi mu ta kan fada'ilul a'mal za a iya kare darajar abubuwan da suke na farilla. Zan ba da misali da cewa magabata sun zo sun kwaɗaita mana sallar asham. Ba wani bayani, kawai sallar asham tana da lada. Aka matsa aka yi ta yi har Bahaushe ya saba da sallar asham, har ma Bahaushe yana ganin anya sallar asham ba uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da azumin Ramadana ba. Domin yana da karin magana, yana cewa mai na ci na asham, balantana ramo azumi ta kama ni. Kaga wannan hikima ce, basira ce ta da'awa, ka fahimci jama'ar da za ka kira. Yanzu gashi da aka zo ana cewa a'a, wa'annan fada'ilul a'mal din a ruguza, a ruguza. To yanzu gashi wa'anda suka ce a ruguzan ga inda suka karike. Yanzu Allah Allah ake ma a samu zaman lafiya. Wannan shine ba maganar addinin a ci gaba da da'awar addini ba, ba maganar a yada, a'a, yanzu ya za a yi a samu a tsira da na baka. Wai wata hikaya ce malamai suke bayarwa. Zakara ne sai ya je wajen wani malamin sibbo, ya ce, "Ah, zakara, me ya kawo ka?" Ya ce, "Ai maganin farin jini nake so." Ya ce, "Maganin farin jini?" Ya ce, "Maganin farin jini nake so."
To ana nan sai ga mazuru ya taho, ana kallon kallo. To sai malamin ya ce, to ai ya kamata mu shiga magana. Ya ce, a'a malam, yanzu ni ba wannan addu'a nake so ba, ta in fita lafiya nake so, ba ta farin jini nake nema ba. Ka duba bambancin da ke tsakanin malamai waɗanda suka san jama'arsu, suka san da'awa, suka bi hanya da Allah ya ce a bi ta da'awa, ud'u ila sabila rabbika bil hikmati, yadda suka samu nasara. Ka duba Shehu Tijjani, Allah ya kara masa yadda, yau shekara 200 da ɗoriya, amma duk inda ka ji an dangwala hancin wani ko an gaya wani ba daɗi da sunan addini, kai rantsuwa ka dafa Alkurani, ba ɗan Tijjaniya ba ne, ba kuma tarbiyyar Shehu Tijjani ba ce. Shekara 200, amma ga wasu 1978 zuwa yau ga abin da suka sawa wa duniya. Kaga sai ka ce tsakanin da'awa, hikima bin hikimar da'awa ta Shehu Tijjani da waninsa, the difference is clear. Bambanci tsakanin Shehu Tijjani da waninsa, bambancin a fili yake. Yan uwa, shi abin da ya sa wato fada'ilul a'mal suna da kima, Allah shi ya ba da kima, ba wani ba ne, saboda Allah shi ya san bayansa. Yanzu wancan da ina fata kada ku ce ne maku kifa iya koma baya, ina fata an ga yadda azumin Ramadana ya samu mutunci saboda kula da ne sallar asham. Magana ta fito ai. To mu koma ga bawan Allah ne, hadisi kudusi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Sai ce, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Magana ta fito. Sai ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. أنا wancan man adali waliyin faqad azantuhu bil harb, a je shi janiban, ba shi nake son mahallin shayi da shi ba. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawa na bai bauta man da wani abu fiye da farilla ba. Ai bayanin nan ya tsaya. To a gaba sai ya ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, ko bi nawafil khairi, ko bin nawafili, sabanin abin da ya zo a cikin ruwaya, hatta uhibbahu. Baya gushewa yana kusanta ta da ƙarin aiki na alkhairi har sai na so shi. Idan na so shi, sai in zama ganin da yake gani da shi, sai in zama kunnen da yake ji da shi, sai in zama hannun da yake kama abubuwa da shi, sai in zama kafar da yake tafiya da ita. Na rantse da girma na, in ya roƙe ni abu zan bashi, in ya nemi tsari da ni zan tsare shi. Shin a nan dan Allah ba bayanin fadala aka yi ba a nan gurin? Ai kaga wancan Allah bai ce komai ba, kawai ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, shikenan sai aka yi shiru. Amma wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, wannan nawafil ɗin nan shine tatawwu'i wanda zaka rinka yi hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu zuwa ƙarshe. To saboda haka wa'annan abubuwa na tadawu'i, kada mutane su yi zaton cewa mu almajiran sufaye wai mun bige ne kawai ga ainihin fadailul a'mali. A'a, Allah ya kara wa Maulana Shehu Ibrahim yadda yana cewa, la atadhakkaru annani tijaniyyu illa idza akhadtu as-subhata li ada'i wudd as-sabah aw al-masa aw qira'ati al-wazifa aw dhikr al-jum'a. Tace ba na tunani ba Tijani ne sai idan na ɗauko tasbih zan yi lazumin safe ko na yamma ko wazifa ko zikirin juma'a. Ɗariƙar Tijaniya ba wata ɗariƙa ba ce da za ta koya mutum unsuriya, cewa wanda ba ɗan ɗariƙa ba mutum ba ne a wajenka.
Wanda ba ɗan ɗariƙa ba zai shiga aljanna ba, wanda ba ɗan ɗariƙa ba zai samu alkhairin Allah ba, wanda ba ɗan ɗariƙa ba Allah ba zai so shi ba. Shehu bai taɓa gaya mana wannan ba, Shehu Ibrahim bai taɓa gaya mana wannan ba. Wannan ba matafiyar Tijjaniya ba ce. Akwai wata rana Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya samu wani matsayi da Allah ya bashi, ni ina mamakin mutane, mutum ya nemi abu ya samu, wai kuma sai a yi ca, maimakon ka je kai ma ka nema. Nema ake a samu, mai bayar wannan yana nan, don me ba za ka je ka nema ba? Yanzu mai Shehu Ibrahim yake cewa saƙaniyar latifu nahwa kankan wa rabbu a abani maqama kun kun. Saƙaniyar latif ce Allah ya kai ni can a cikin tafiye-tafiye da nake, tafiye-tafiyen ma na neman yardar Allah ne, sai Allah ya kai ni wani gari kankan, a nan sai ne ki cibir, Allah ya bani wani matsayi na kun kun, duk abin da nace da Allah shi za a yi. Allah ya ce in kai musu wannan to kana nuna cewa Allah ma baka san shi ba, Allah ma baka yarda da shi ba, ko kuma ka yi wa Allah iyaka. Shi yasa Annabi Isa da zai faɗi abubuwan da yake, ya faɗi kaza, ina yin kaza, ina yin kaza, ina yin kaza, da ya zo wajen raya matattu sai ce uhyil mauta bi iznillah. To duk abin da za a ce Allah ne yake yi, sai ka duba ka ga yaya hanyar samun abin. Wannan mu'ujiza ce, wannan karama ce. Me matsala a ciki? Ka je ka nema mana kai ma. Kuma yanzu makamin kun kun fayakun, abin da kake so Allah ya ma shine ƙarshen darajar Allah, darajar bawa a wajen Allah. Me yasa mutane ba sa kula ne? Wani mawaki a mutane yana yi wa sarki waƙa, yana yaba wa sarki, yana yaba wa sarki, sai yan uwansa maroƙa suka ce, "Ah, abin da kawai wahalar banza kake sha, ba kuɗin da yake su baka, me aka yi wani dan wata daraja kake da ita?" Me ya faɗa? Sai ya ce wa in niltu minkal wudda fal malu hayyinun wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Yace sarki ƙyale su, in dai kana so na to duk abin da ke ƙarƙashin ka nawa ne, sai abin da daga dama zan yi da shi, dan duk abin da ke ƙarƙashin ƙasa ƙasa ne. Shehu Ibrahim ya nemi yardar Allah, Allah ya yarda da shi. Duk abin da yake so gaya wa Allah yake, sai Allah ya masa. Nema yayi, kai ma ka nema. Ba cewa aka yi wani tsafi ba ne ko wani dabo, a nema aka yi daga Allah, ka nema ka gan Allah ba zai maka ba. Duk abin da aka yi a matsayin mu'ujiza ya halitta a matsayin karama a yi shi. Shehu Ibrahim ba zai daga hannu ya ce da kai a duk abin da yake so, in dai yana son Allah ya abinci zai Allah ya kaza. Ina son na taɓa ba da wata kissa a nan gurin, ban sani ba ko a nan ne ko wani guri ne. Malami ta ma sai lokaci bai. Akwai Shehu Tijjani Sisi, limamin masallacin Shehu Ibrahim na yau, ba wani ba. Yawwa, babarsa ya fatin yes, Allah ya jaddada mata rahama. Akwai yar uwarta Khadifal ake cewa da ita, Khadifal ya Shehu Ibrahim ce. Sai Shehu Ibrahim ya ce zai kai su haji su biyu, sai suka je allura. Sai likita ya ce, sai Saratu wata likita sai ta ce to ke Fatima ba za ki samu zuwa haji bana ba. Ya Fati ta zo gaban Shehu Ibrahim ta yi ta kuka, ya ce Fatima lafiya? Ya ce to ba Saratu ba ce ta ce wai ba zan je haji ba. Ya ce wace ce Saratu? Ya ce likitan ce wacce muka je allura. Ya ce a kira man ita. Saratu ta zo gaban Shehu Ibrahim, Saratu ya kika ce yata ba za ta je haji ba? Ta ce a'a ga fita malam, yan bincike binciken mu ne dai na likitoci, sai muka ga lokacin da za a yi aikin hajjin nan lokacin za ta haihu, to shi ne muka ce ba za ta je aikin hajji bana ba sai baɗin Allah ya kai mu. Ya ce banda wannan akwai wani abu? Ta ce a'a babu ga fita malam. Ya ce to na dakatar da aihuwa sai an dawo aikin hajji za a yi ta. Mu duba yaddar Allah ce, kuma ba shi Ibrahim kawai aka taɓa yi wa wannan ba. Akwai wani wali, ban san ko na kama na hikayarsa ba, zamanin Annabi Musa, matar wata mace ce take son haihuwa, ta zo wajen Annabi Musa ta ce ai man addu'a.
Annabi Musa ya ce Allah a bata haihuwa, ya ta abin da jaye-jayen da zai yi, ta tafi. Ta daɗe, ta dawo, ta ce Annabi Musa har yanzu ba ko batan wata. Ya sake addu'a, ya sake addu'a, ta koma. Ta sake dawowa ta ce Annabi Musa har yanzu fa. Ta aka yi har sau uku. Sai ce da ta dawo sai ce to, sai duba Lauhul Mahfuz, sai ya ga program ɗinta gaba ɗaya ba ta da haihuwa. Sai ce baiwa Allah, ta ce annabin Allah. Ya ce to aje a haƙura. Ta ce kamar me kake nufi annabin Allah? Ya ce na duba Lauhul Mahfuz ba ki da haihuwa. Ta ce ina ruwana da Lauhul Mahfuz? Ga Allah, ga Allah, Allah kana Allah, kuma a ce abin da nake so ba za ka ban ba, bin ƙarfin ka yi, wallahi ban yadda ba, sai ka bani haihuwa. Matan nan ta tubure, sai ta je ta samu wani almajirin Annabi Musa yana cikin sauma'a yana ibada cikin jeji. Ta je yana ganin ta ce kai mutum ce ko aljan? Ta ce mutum ce, gafata malam, mutum ce. Lafiya? Ta ce a'a ba lafiya ba, kaji kaji abin da ya faru, amma ga yadda muka yi da Annabi Musa. To ni kuma na ga cewa Allah mai zai gagare shi. Mutumin ya kare a cikin Allah, ya ce Allah, wannan baiwa taka a ku za ku iya bata? Ya ce me zai gagare mu wane? Ya ce to Ubangiji ina roƙa mata haihuwa. Ya ce ka bata abin da kake so. Ka faɗi wannan lafazi, ka bata abin da kake so. Ya ce ke tashi ki haifi ƴaƴa biyar sun ishe ki. Take godiya nake ma. Ya ce to tashi ki haifi ƴaƴa biyar. Ana nan matan nan ta ɗauki ciki ta haifi ɗanta na farko, ta zo wajen Annabi Musa, annabin Allah, muna lafiya lafiya lau baiwa Allah. Ta ce annabi ba a gane ni bai? Ce ban gane ki baiwa Allah. Ta ce ni ce wacce ka roƙa wa Allah so uku a kan haihuwa ban samu ba, ka ce a al'arshi ka duba ba da haihuwa. Ya ce Allah sarki, dan wa kika ɗauko? Ta ce nawa ne, ni na haifi abina. Saura huɗu ma kawai sai ta juwa ta tafi. Annabi Musa ya ce to Ubangiji ya ake wannan abu? Na duba al'arshi, na roƙe ka harkar nan ba ka yi ba, kuma na duba al'arshi ba a yi. Ya ce to Annabi Musa, da mu da al'arshi waye gaba? Al'arshi gaba da mu ko mu ne gaba da al'arshi? Ya ce ku ne Allah, duba nake. Ya ce to wajen wane ta je ya roƙa mata a wajen mu, a cikin mashi'an mu za mu yi mata. Muka ce za mu iya, me zai gagare mu? Ya ce yana roƙa mata. Muka ce ba ta abin da yake so, ya ba ta 'ya'ya biyar. To wannan jama'a, a wajen neman ka nemi yardar Allah ka samu, babu abin da zai gagare ka. A ƙarshe, yan uwa, ina so in tuna mana abin da yake tabbatacce ne. Duk ɗawa'if da ake da su a duniyan nan, ban cire wani ba, duk da yake dai ga zakakuran bahisai ana da su, ba zan ce ga su irin Tamasini, ga malam mai laccan muga mai taliki, amma babu wata ɗariƙa wacce take ji da ilimi irin ɗariƙar Tijjaniya. Ɗariƙa ce ta malamai, ɗariƙa ce ta ilimi. To yaushe za mu dawo mu yi fatali da karatu, mu yi fatali da ilimi, mu sa wasu bukatu a gaban mu ko mu ce mu tafi daidai? Wallahi ba zai yiwu ba. Kuma banda wannan, bara ku ji, duk abin da ake yin sa da ilimi ya zama da jahilci za a yi shi, bannar da za a yi a ciki sai ta fi ilimin, sai ta fi daidai yawa. Ɗariƙar Tijaniya, in dai mutum yana da insafi ya karanta fikin ɗariƙi, zai san cewa wannan ɗariƙar ta daban ce. Mun je Libya da Halifa shi Malam Isiyaka Rabi'u, Allah jaddada masa rahama. Sai ministan harkokin subaye sai ya shirya wa Halifa ziyara wajen shugabannin ɗariƙun subaye. Halifa ya ce to liman, sai fa a shirya a amfanar da 'yan uwa duk inda za a je. Wallahi duk inda muka je, in aka so rintuma kiɗa, aka soma rawa, aka soma rawa, muna zaton an gama sai a ce ai saura kari kaza. Muna zaton an gama sai a ce saura kari kaza. In muka tashi daga nan muka je can haka ne, in muka je can haka ne.
Har muka dawo babu wani gurin da ake maganar ilimi daga kiɗa sai
Ta'aliki a jawabin liman, illa mu hasase masa shi ma rana ta musamman da za mu zo mu darje. Yanzu dai mun ɗauki dukkanin abin da aka yi, to za mu nazarci dukkanin abubuwan da aka faɗa da kuma shawarwari da aka bayar da kuma zaburarwa da aka yi mana mu matasa akan neman ilimi da kuma riko da ɗariƙar Tijjaniya ta gaskiya da gaskiya, da kaucewa dukkan wayansu abubuwa na ƙile-ƙile na zamani da suke neman yi mana kutse cikin tafiyar mu ta ɗariƙar Tijjaniya ƙarƙashin koyarwar Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Liman, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Lokaci yayi, zan gayyaci dokta ya
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatam wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Na tsaya ne nan a madadin shugaban kwamitin shirya wannan majalisi, wanda shi wannan kwamiti yana ƙarƙashin cibiya ta marigayi Alhaji Uba Ibrahim Ringim, wanda kuma ita cibiya tana ƙarƙashin gidauniya. Shi shugaban wannan kwamiti shine Imam Dr. Ibrahim Ɗanfari, ba shi dama ya halarci, ya samu halartowa ba. Ita kuma cibiya tana ƙarƙashin shugabancin Sheikh Imam Nur Muhammad Arzai. Kuma kamar yadda muka sani, manajin darakta na gidauniya yana nan, wato Sheikh Tijjani Mai Salati Indabawa, shi ma yana nan. Ga kuma Dr. Muhammad Adam, wanda shi kuma shine shugaban wato tafi da makarantun duk da suke nan Kano na ƙarƙashin gidauniya ɗin. To Allah ya saka musu da alheri duk a madadinsu. Sannan kuma idan na shigo dama ga mai masaukin baki a liman Sheikh Ilyas Sagagi, tare da sauran duk ahalin zawiya da ga su muna tare da su. To a madadinsu ina miƙa godiya farko ga liman, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alheri. Liman shugaban limamai shine idan Imam ya tuna, kusan shekara 1.5 kenan zuwan Sheikh Imam Tijjani Sisa, da ya zo nan aka yi majalisi, aka ji daɗi, 'yan uwa suka yi farin ciki. Muna fita nan sai ya kira mu da shi dokta da ni, ya ce to lallai ku yi wani shiri wanda za a zo ana raya zawiyan nan da majalisi. Don haka wannan hasana ce daga hasanatinsa, shi ya mana wannan ƙaimi, wanda mu kuma da muka je kwamiti na research center na Nura Arzai, muka fi bujuro ga abin da liman ya faɗa. Sai aka ce to ai ba wani abin yi sai kawai a shiga tattaro 'yan uwa. Don haka sai aka kafa wani kwamiti ƙarƙashin shi Dr. Tijjani Ɗanfari, wanda aka shigo da duk, bana ce dattawa ba, a dai matasa matasan wato shugabannin da muke da su a gidan Shehu Man Tijjani, gidan Shehu Atiku, gidan shi dama Man Tijjani Ɗanfari daga Ɗisa yake, gidan Shehu Mai Guda, haka nan da gidan Man Sani Kafanga, wanda shi Malam Hassan yanzu shine ya zama halifa. To su muka tattaro, aka zo duk aka zazzauna, aka yi wannan kwamiti. To kuma shi ne ba wannan kwamitin aka fara zaƙulo wani zaƙaƙuri mai gabatar wannan Dr. Aliyu Tamasi. To haka muke haɗuwa har ga su Malam Isa na liman, ake ta zaƙulo matasa mana zasa. Wato wasu kawai ina jin wasu ma daga nan muka yi musu waya, aka ce musamman cikin azumin nan da wasu da aka kira don ba su da damar zuwa, aka wani waya ce ga maudu'i rana ya tuno za a ce zan zo, amma da ya zo ne ya rinka zazzagawa abin wato gwanin sha'awa.
Sai kai mamakin kan cewa yanda ashe muna da matasa masu zalaka, masu ilimi. Don haka alhamdulillah, shi wannan mumbari wanda kamar yadda liman su suka san darajarsa, irin yadda ya taso. To da haka yana daga cikin wata karama ta Shehu ya zama.